To, ga aikin dare. Aikin dare wani laƙani ne aka tanada domin wannan sirri mai suna aikin dare. Magani ne da aka kashe dogon lokaci ana harhaɗa shi. An saba a kammala wannan haɗin a ba da a gwada ya yi aiki, amma kuma ya zamana ba irin yanda ake so a tsara shi ba, sai a bar shi a ci gaba da kuma neman wasu sirrukan. Har yau Allah ya sa aka waye gari aka kammala wannan aiki, ko in ce wannan sirri mai suna aikin dare. Wato an tanade shi ne domin mata waɗanda kawai suke da matsala. Shi kawai in dai baki da matsalar komai, to don Allah ki rufa wa saurayinki ko mijinki asiri, kar ki yi amfani da shi. Saboda wannan dai matsala ta farko, idan an samu da matsala ta buɗewar gaba, gabanki ya buɗe, ya holle, ya falke, ‘yar uwa, ya zama kamar ƙofar kasuwar garinku. An yi matsin, an yi matsin da an yi, da an shige ki sau ɗaya sai ya buɗe. To yi amfani da aikin dare, in Allah ya yarda wannan matsala an wuce ta. Matsala ta biyu, idan wata ta mallake mijinki, kishiyar gida ko ta waje, ko kuma idan wata ta mallake mijinki baya kula ki, ko kuma mijinki ya canza, gashi da kuɗi amma ya naɗe hannu kamar ‘yar dambe ce ta haife shi, ko kuma mijinki baya bari ki sake, babu walwala, babu jin daɗi, ko kuma baya son kusanta ki akai akai. Shi ma aikin dare yana warware wannan matsalar, darajar Annabi da Alƙur'ani. Sannan aikin dare magani ne da in kina amfani da shi, shi ko da yaushe zai sa namiji da kanshi zai rinƙa yunƙurin ya za a iya kusance ki, saboda yanda yake jin daɗi da gamsuwa idan ya kasance tare da ke. Sannan aikin dare yana warware matsala a tsakanin mata da miji, wacce namiji ko da yaushe sai ya ce shi baya jin daɗin mu'amala da ita kaza da sauransu. Yi amfani da aikin dare. Kowace aka yi wa asiri aka kashe gabanta, namiji ko da ya kusance ki baya jin daɗi ko kuma baya nuna ya ji daɗi in yana yi. Shi ma aikin dare zai warware matsalar nan in Allah ya yarda. Kamar yadda ranar na muku bidiyon wannan jigidar mai suna tsakiyar mahal. Na faɗa muku duk a cikin jigidanmu ita ce babba gaba ɗaya, ba kuma shi ke nuna ƙananan ba sa aiki ba, sai dai aikinsu ne ba ɗaya ba. Malaman da ke taimako a kansu daban-daban. Wato ita wannan tsakiyar malam ɗin inda ta kai shu'uma, idan tana jikinki ko magana ko kallon namiji kika yi sai jikinsa ya yi sanyi. Sannan duk abin da yake so in Allah ya so ya yarda zai miki. Sannan ita wannan tsakiyar malam in tana jikin mace, namiji ko ƙarar tafiyar ta ya ji, to sai yanayinsa ya canza. Mace ‘yar uwarki ma da kanta idan za ta ba da shela za ta ce wallahi wance ta fi ni. Ta rasa me yasa take kallon kin fita, amma wallahi ta san kin fita. Jigida ce za a siyo a zo a mata ayyuka na taimako. Tsakiyar malam, duk macen da ta rasa wannan, tsakani da Allah ta yi asara. To sai dai matsalan ba kowace ke iya saya ba, har da abin hannunta akwai. Babangida S Naira, likitan mata.